Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour, comment allez-vous? J'espère que vous êtes en bonne santé et bon moment. Comment allez-vous, super étudiant? Soyez bienvenus dans notre chaîne Makaranta TV pour apprendre le français facile. A ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin tashar mu mai albarka, wato Makaranta TV. Tasha ce wanda ba ta da wani aiki illa ƙoƙarinta ta ga ‘yan uwa sun koyi harshen Faransanci don sauƙaƙa musu ayyukansu na yau da kullum a rayuwa. A ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, mai yiwuwa wataƙila darasinmu yau ba zai yi tsawo sosai ba saboda muna ɗauke da wani albishir zuwa gare ku, saboda farin cikin ku shine farin cikinmu. A dalilin haka a biyo mu wannan darasin, a ƙarshensa insha Allahu akwai wani babban albishir wanda muka taho muku da shi a cikin wannan tashar ta Makaranta TV domin ci gaba da karatu tare da ku. To dama shi karatu yana son haƙuri da juriya da jajircewa domin ka ci gaba da inganta Faransancinka ko kuma za ka fara kasance ɗaya daga cikin ɗaliban da suke cikin wannan tashar Makaranta TV. Kamin mu shiga cikin darasi, ɗan uwa, idan kai farko ne a cikin wannan tashar, to kai ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa. Menene amfanin yin haka? Zai baka damar a duk sanda aka saki darasi a tashar nan za a sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan dama ta biyu, za ka iya tattaunawa da malaman da suke cikin makaranta ta wajen commentaire, za ka iya ka yi tambaya ko kuma ka rubuto ra'ayinka. Shine amfanin danna subscribe. On va commencer le cours. Tu peux venir. Tu peux venir. Wannan mutum na biyu kenan ake magana. Da Faransai yana cewa deuxième personne. Kaman ni kuma ina magana da wani. Tu peux venir, tambaya. Za ka iya zuwa? Tambayar shi yake kenan. Tu peux venir. Za ka iya zuwa? Mai yiwuwa ka ce eh ko kuma ka ce a'a. Il pleut encore. Il pleut encore. Wato il pleut, kaman in ka ce il pleut kaman ana ruwan sama. In ka ce il pleut, yana ruwan sama. Il pleut encore, har yanzu, har yanzu ana yi, ko a ce har yanzu yana zuba, wato ruwan saman bai tsaya ba kenan. Il pleut encore, yana zuba kuma kaman an yi ruwan kuma an sake ana yi, bai tsaya ba. Il pleut, yana zuba kenan, ruwan sama. Je vis au centre-ville. Wannan vis wato zaman, za ka iya ka ce rayuwa ko kuma ka ce zama. Amma kaman ka ce ina rayuwata a tsakiyan gari, kaman gidan shi ko kuma inda yake zaune ɗin a tsakiyan gari. Centre shine tsakiya, ville wato birni kenan, ville babban birni. Je vis au centre-ville. Ina rayuwa a tsakiyar birni kenan, a tsakiyar birnin. Que fait-il maintenant? Que fait-il maintenant? Za ka ɗauko T wannan, za ka zo ka haɗa ta da wannan. Que fait-il maintenant? Tambaya, me yake yi yanzu? Mai yiwuwa wataƙila yana wani aiki ko yana zaune, kai dai ka yi tambaya me yake yi a yanzu. Que fait-il maintenant? O, za ka ga O da N sannan ga A. A tana cikin six voyelles.
Shine za ka ce on a grandi ensemble. On a grandi ensemble. Mun girma tare. On a grandi, mun girma, ensemble, tare. Mun girma tare. Dépenser de l'argent. Dépenser de l'argent. Kashe kuɗi shine dépenser. Kaman ka je ka cire kuɗi ka saya mota ko ka saya wani abu na rayuwa, ko kuma ka shiga kasuwa, ka yi niyyar shigo kasuwa domin ka kashe 10,000 ko zuwa 20 ko 30, kuma sai ka je ka kashe 50,000 ko 60. J'ai dépensé beaucoup de l'argent, eh? Na kashe kuɗi mai yawa sosai. Ko kuma ka je neman aure, an aje ma kuɗi wanda da baka sa tsammanin za a aje ma su ba, kuma ka biya, za ka ce j'ai dépensé beaucoup de l'argent. Na kashe kuɗi mai yawa pour chercher le mariage, pour neman aure. J'ai dépensé de l'argent shine ma'anan na kashe kuɗi. Poser, poser une question. Poser une question. Ka yi tambaya guda ɗaya. Wato kamar an baka dama kenan. Ka yi tambaya guda ɗaya, ka tambayi abin da kake buƙata ko kuma abin da kake so a yi ma. Poser shine ka yi, une question, question shine tambaya. Une question, tambaya guda ɗaya. Tu me fais mal. Tu me fais mal. Kana yi min ba daɗi. Wato mal kaman ko wani guri yana maka zafi, wani ya danna ka a kan wajen, za ka iya ka ce tu me fais mal domin ya ɗan jaye da kai. Amma kuma nan tu me fais mal an fi alaƙanta ta da kaman mutum ne yana maka abun da ba ka jin daɗinsa kuma kana so ka sanar da shi. Za ka iya ka ce mai kana ɓata min rai kenan, kana ɓanna min rai. Mai yiwuwa zai baka haƙuri ko kuma zai faɗa maka dalilinsa. Shine ma'anar tu me fais mal. Nan ma deuxième personne. Appelez-moi. Appelez-moi. Ka kira ni. Appelez-moi. Wato ka kira ni. A duka-duka yau insha Allahu nan muka kawo ƙarshen darasi. A sannan kamar yadda muka faɗa, mun ce muku muna da babban albishiri zuwa gare ku, saboda akwai 'yan uwa da yawa wanda suka yi tambayar lambar WhatsApp. To insha Allahu muna masu baku haƙuri, abin da ya sa ba mu baku lambar WhatsApp ba, saboda muna so komai muna yin sa mu yi sa a tare a cikin wannan tashar, kuma abu ne wanda muke son ya zo da ɗuriya. Yanzu alal misali kaman group ɗin WhatsApp ba zai iya ɗaukar mutum ko 250 idan ya yi yawa ma. To shi ne muka ce idan muka buɗe group a WhatsApp ma, mai yiwuwa dukkan jama'a ba za su samu daman shiga a cikin group ɗin ba. Sannan kuma muka ba da lamba, kowanne ne muka ba shi, mai yiwuwa idan saƙonni suka yi yawa ka zo ka tura tambayarka ko kuma ka faɗi wani abun ka ba a maida maka ba ma, ba za ka ji daɗi ba. Shi ne muka ɗan yi tsaya muka yi tunani, muka ce to yanzu abin da za mu yi, mu buɗe group a Telegram. Telegram a kaɗan ma yana iya ɗaukar mutum 200,000. To insha Allahu muna fatan wannan tashar ta samu subscribe fiye da 200,000 ɗin ma. Kamar yadda kake kallon wannan darasi, kana gama ka sauka a ƙasan description za ka samu link ɗinsa mai suna Makaranta TV, sai ka yi join domin ka shiga a cikin group ɗin. Mu je mu haɗu a can mu yi darasi, mu tattauna akan abun da zai kawo mana ci gaba a rayuwarmu Ta yau da kullum.